Assalamu alaikum masu sauraro. Idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na huɗu, wanda mun karanta muku babi na 15, wanda idan muku manta ba, babi na 15 ya ƙare ne a inda Salira ta ce soyayya da aure ina iya kawar da su daga cikin raina nan take. To a nan babi na 15 ya ƙare, yanzu za mu shiga babi na 16 kenan. Taskar Ajali littafi na huɗu, babi na 16. Kai Mujahid, wai shin me kake tattaunawa ne kai da Darusi? Wannan shine kaɗai abin da nake son na tambaye shi. Jin haka sai Zirina ta ɗan saki ranta ta yi guntun murmushi. Mujahid ya ce, ya gaya mini cewa mu yi shirin tunkarar masifar da ke cikin wancan kogon dutse da ke gabanmu. Kuma da na tambaye shi kowace irin masifa ce, sai ya ce da ni wai za mu ganta da idanunmu. Ko da jin wannan batu sai Salira ta bushe da dariyar mugunta ta ce, yanzu akan haka ne na ga dukka wani firgicewa? To koma dai kai ba za ka iya yin komai ba, ai ka sani cewa ni da Yazrina ba za mu taɓa barin wani abu ya cutar da kai ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ga jarumi Darusi ya idar da sallarsa ya shafa addu'arsa. Nan take ya miƙe tsaye da sauri ya nannaɗe buzunsa ya sanya shi a cikin jakar guzurinsa, ya hau dokinsa ya dubi su Salira ya ce, ku zo mu ci gaba da tafiya. Kafin ɗayansu ya yi wani yunƙuri, tuni Darusi ya kaɗa linzamin dokinsa kuma ya zara takwabinsa ya nufi inda wannan kogon dutse yake, yana karanta wata addu'a ta musamman a cikin ransa. Ita kuwa Salira sai ta bi shi da kallo cikin harara, ta daka tsaki ta ce, ni fa na tsani wannan mutumin, baya magana sosai kamar kurma, baya yi mana bayanin komai, ya bar mu a cikin duhu, sannan kuma ya ƙi yarda mu ga fuskarsa. Ni dai ina kyautata zaton cewa shi mummuna ne na ƙwarai, shi yasa baya son mu ga fuskarsa. Tana gama faɗin hakan sai ta yi sauri ta kama dokinta ta ɗane, kuma ita ma ta zara takwabinta ta bi bayan Darusi. Take Zirina ta rufa mata baya. Mujahid ne na ƙarshe, kuma kana kallonsa za ka gane cewa a tsorace yake, domin akwai alamun firgici akan fuskarsa. Lokacin da ya rage saura bai fi taku 10 ba tsakanin kafafun dokin Darusi da wannan kogon dutse, sai ya rage saurin tafiyar dokin nasa, ya ƙura idanunsa sosai akan ƙofar kogon dutsen. Su masu Salira suka yi koyi da shi. Sai da Darusi ya ɗan gifta ƙofar kogon dutsen kaɗan, sannan wata ƙatuwar macijiya mai kawuna 71 ta jeho kawunan nata gaba ɗaya waje daga cikin kogon dutsen, amma sai kawunan suka tsaya cak kuma suka ƙora jarumi Darusi idanu, aka fara kallon kallonta da shi. Salira, Yazrina da Mujahid kuwa, ko da suka yi arba da wannan macijiya mai tsananin girma da munin fuskoki guda 71, sai suka firgita ainun, domin ko a labari ba su taɓa jin labarin irin wannan macijiya ba. Duk da tsananin jarumtakar Salira da Yazrina, ba su san sa'ad da suka yi jalin zamin dawakansu ba, suka ji kamar su ruga da baya. Shi kuwa Mujahid jikinsa ne gaba ɗaya ya kama karkarwa, ya yi ya matsa kambunsa na tsafi domin ya ɓace, amma sai sihirin tsafin nasa ya ƙi ya yi aiki. Al'amarin da ya matuƙar ƙara razana shi kenan, ya saddakar da cewa lallai yau dai kam ranar ajalinsa ce. Sai da jarumi Darusi ya wuce gaban wannan jaruma har ya bata ‘yar tazara suna kallon kallo, ita bata kawo masa wani hari ba, shi ma kuma bai yi wani yunƙurin kai mata ba. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce babban goro sai magogin ƙarfe. Tsakanin wannan macijiya da jarumi Darusi karce ta sankar, domin a wancan karon sun yi baƙin gumurzu, ta sha baƙar wahala a wajensa, bai kashe ta ba, ita kuwa ta kasa hallaka shi ta yi. A yanzu tana ganinsa ta saida shi, don haka ne ta ƙi cutar da shi. A wannan lokaci akwai tabon raunukan da Darusi ya yi mata a sassan jikinta sun fi guda 100. Shi kuwa raunin ɗaya ne ta yi masa da kaifin haƙorin bakinta guda ɗaya a lokacin da ta kawo masa wani mugun sara ya goce cikin baƙin zafin nama. A wannan lokaci da farko sai da suka shafe sama da sa'a guda tana kawo masa duka da jelunta.
Kuma tana kawo masa sara da cizo da bakunanta duk yana gocewa cikin baƙin zafin nama, yana kaɗe su da hannayensa da takwabinsa da kuma ƙafafunsa. Darusi yana wannan jarumtaka ne da zallan ƙarfin damtsansa da kuma zafin namansa. Ita kanta wannan muguwar macijiyar ta yi matuƙar mamakin Darusi, saboda wannan ne karo na farko da ta haɗu da wani mahaluki da ya gagare ta kashewa a cikin daƙiƙa 2, walau mutum ko aljan ko kuma dabba. Shi kawai Darusi ransa ne ya ɓaci da ya ga kaifi da tsini ba sa tasiri a jikin wannan macijiya, domin duk sa'ad da ya sare ta ko ya soka mata takwabinsa sai ya ga jikin nata ko ƙwarzanewa baya yi, sai dai tarwatsatsun wuta ya tashi. Amma kuma naushin da yake zabgawa macijiyar akan fuskokinta da hannayenta da ƙafafunsa suna ɗimauta ta, domin ji take kamar dutse yake maka mata. Nan da nan ya sa idanunta suka rinka kumbura, fatar gefen idanunta ya rinka ɗurar ruwa. Kafin shaɗewar sa'a guda macijiyar ta jikkata ainun, ta fara wani irin nishi na wahala. Babu shiri macijiyar ta ja da baya tana haki kamar ranta zai fita. Suka sake kurawa juna idanu a lokacin da Darusi ya gyara tsayuwarsa kuma ya riƙe takwabinsa da hannunsa biyu, ya fara karanta wata addu'a ta musamman a cikin zuciyarsa. Ita kuma macijiyar sai ta fara tattaro dukkan dafin da ke cikin bakinta zuwa haƙoranta, kuma ta ɗago gaba ɗaya kawunan nata sama. Kawai so take ta kawo wa sassan jikin Darusi sara da dukkan kawunan nata a lokaci guda. Cikin shan maci gami da amfani da dukkan zafin namanta sai macijiyar ta kawo wa Darusi sara da kawunan nata. Kawai sai gani ta yi Darusi ya daka tsalle sama da baya tamkar wani tsuntsu ne ya sure shi. Kawunan nata suka doki ƙasa gaba ɗayansu. Take ƙasar wajen ta dare, wata bakar mugunyar kumfa ta jiƙe ƙasar wajen tamkar baƙin shuni aka zuba, har wani irin tururin zafi ya rinka tashi a wajen. Ba komai ne ba wannan face masifar fitar dafin macijiyar. Shi kansa Darusi da ya kalli wajen da macijiyar ta sara da bakunan nata, bai san sa'ad da ya yi wa Allah godiya ba a cikin ransa, saboda ya tabbatar da cewa inda jikinsa bakunan macijiyar ya sara da tuni tasa ta ƙare. Ko da macijiyar ta ga jarumi Darusi ya tsallake wannan mugun hari da ta kawo mai, sai ta firgita da al'amarinsa. Ta dube shi, ta dubi bakinta na tsakiya guda ɗaya ta ce, ya kai wannan hatsabibin bil'adama, kai kuwa waye bokanka a cikin wannan duniya? Da wane irin tsafi kake yin aiki, kuma wane ne ya baka horon yaƙi? Ko da Darusi ya ji macijiyar ta buɗi baki ta yi wannan magana, sai ya gane cewa ba dabba ba ce, lallai aljana ce ta rikide zuwa siffa. Don haka sai ya dube ta a fusace ce, ya ke wannan shaiɗaniyar aljana, ke kuma menene dalilinki na rikida zuwa wannan mummunar siffa? Kuma akan wane dalili kike ƙoƙarin hallaka ni? Sai kin bani amsar tambaya ta, sannan ni ma zan baki amsar tambayar da kika yi min. Ko da jin haka sai macijiyar ta bushe da wata mahaukaciyar dariya mai kama da saukar kwaran kwasa wacce babu daɗin ji, sannan ta ce, yaro, ka bar ganin mun yi wannan gumurzu ban sami nasarar hallaka ka ba, to ka sani cewa sihiri na babba ne, yanzu nan kuma zan nuna maka hakan, domin ni murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Turƙa shi. Marubucin littafin ya ce sai mun haɗu a littafin Taskar Ajali littafi na 5 don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labarin. Sai ni da na karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro da fatan kun ji daɗin wannan littafi mai suna Taskar Ajali littafi na 4, kuma a nan ne littafin ya ƙare. Ku biyo mu a littafi na 5 don jin ci gaban wannan.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.